Gaba dai gaba dai Ingausa tsarinta yana inganta.
Kimar ka kai kanka inda kake rayuwa ita ce brand name ɗin kamfaninka na farko wanda zaka gina, kuma ita ce za ta bi ka har ƙarshen rayuwarka. Kuma Allah ya taimake ka dan Allah kake yin wannan nagartar, sai ya zamanto ba iya duniya ba, a duniya da lahira ka amfani da wannan nagartar da kake. Amma ka sani babu wani nagartaccen matashi da zai zama yana da nagarta ko ya zama yana da kima ko yana da wata albarka da mutane suke amfana, ya amfani kanshi, amfani mutane, sai ya samu ta sana'a ƙwaya ɗaya da ya iya. Ƙwaya ɗaya. Ya zama to kana da sana'a ƙwaya ɗaya da ka gane, ka iya, ka ƙware. Ganewa daban, iyawa daban, ƙwarewa daban. Kuma wannan ganewar da iyawar da ƙwarewar ita muka rasa. Shi yasa idan muka shiga social media kamar irin su Facebook ɗin da irin su WhatsApp ɗin da Instagram da sauransu, sai zama mun tashi a tutar babu. Ka sa kuɗinka, ka sai data, ka yi subscription, ka shiga groups ɗin da aka lalata tunaninka, sai zama to a wayi gari har baka sani ba sai ka wayi gari ka tsufa, baka iya sana'a ko ɗaya ba, ashe kai maula ma kawai ka iya har ƙarshen rayuwarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Manya-manyan baƙi da masu gabatar da makala, mahalarta wannan taro da kuma wayanda suka haɗa wannan taro mai albarka na Facebook Connect, wato na garin ko kuma in ce na masarautar Kazaure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai ban ji ansa sallamar sosai ba, ko ba matasan ba ne? To alhamdulillah. Ko ina matasa suke, duk abin da suke ya kamata a ga da ƙarfi ake yi shi. Ba iya ƙarfi ba, kuma da hikima, da basira, da tsari, da kuma wayewa a zamanance. Kuma an gayyace ni irin wannan taron shekarar ta wuce, musamman wannan taron na masarautar Kazaure, tunda ni ma ɗan Kazaure ne. Ni mutumin Ringim ne, amma kuma Kazaure is my second home. Zan iya cewa yana ɗaya daga cikin garuruwan da aka yi patronizing, aka ƙara mana ƙarfin gwiwa na kafa-kafan na'urori da muke yi a Kano, inda ake gayyata ta. Ina da kwastomomi da yawa a garin nan. Akwai makarantun da cibiyarmu ta Ingausa Global Tech Hub ita ce ta yi musu kafa-kafan na'urorin CCTV da solar. Akwai gidajen ma da muka yi. Kuma in na zo nan Kazaure nakan yi kwanaki wani sa'in. Kuma alhamdulillah zan iya cewa daga cikin mahalarta wannan taron akwai wanda aka yaye su daga cikin cibiyarmu ta Ingausa Global Tech Hub. Zan iya gano wasu, ga na gano mai hular Ingausa ma a ciki. Kuma zan iya cewa sun kai mutum 20 wanda aka yaye daga Kazaure. Kuma alhamdulillahi yanzu muka fara. Kuma wannan gayyata da aka yi min na ji daɗin ta matuƙa gaya. Alhamdulillah. Kuma na je garuruwa da yawa a arewacin Najeriya abin da ya shafi irin wannan taron na Facebook Connect. Musamman shekarar da ta wuce wacce irin taron ya yi trending, ya zama yayi cewa duk wani gari da bai su Facebook Connect ba, to gani ake ba su waye ba, ko kuma mu ce 'yan ƙauye ne. Da haka na tabbatar Kazaure ba 'yan ƙauye ba ne. Kazaure ba ƙauye ba ce, gari ne na wayayyu, gari ne na masu ilimi, gari ne na iyayen gidanmu, mu matasan da yanzu ake gani muke yin karambani a harkar abin da ya shafi kimiyya da fasaha. Ina da iyayen gida a Kazaure masu ɗimbin yawa. Ɗaya daga cikinsu shine Walin Kazaure, wanda yana daga cikin iyayen gidana wanda suka ƙarfafa min gwiwa. Yana ɗaya daga cikin manyan jama'a, manyan mutane a cikin arewacin Najeriya da suke gina al'umma, suke gina matasa. Da haka mu ma ya kamata a ce da muke tasowa mu tashi da wannan ɗabi'ar ta gina na ƙasa da mu. Gina matasa shine Sirrin ci gaban al'umma. Kuma alhamdulillah, irin wannan tunanin na gina matasa shine yasa ni kaina har na fada, ban san lokacin da na lindima wajen wato renon matasa a cikin cibiyar Ingausa ba. Kuma alhamdulillah, zan iya cewa irin wannan tallafin da na baya magabatan mu suka bamu shine ya karanci a wannan zamani, musamman arewacin Najeriya. Za ka iya ganin a unguwarku akwai wanda ya fice a iya wata sana'a ta zamani ko ta gargajiya, amma wanda ya rena ba su wuce cikin hannunka ba a cikin shekara 25, wanda ba zai taɓa yiwa a kudancin Najeriya hakan ta faru ba. Amma su a community ɗinsu ba a yadda in Allah ya ɗaukaka ka ko ka yi amfani da damar da aka baka a garinku, da ta gwamnati, da ta maƙotanku, da ta yayinka, da ta kowa, duk ka haɗa wannan damar ka zama wani ƙwararre, sai dai kawai kai ka ta tara arziki, dukiya, ana ta sha'awar motocinka da gidajenka da dukiyar da ka tara, shikenan kana mutane kwalele. A kudancin Najeriya ba zai taɓa yiwa ba. Shi yasa abin da mai da hankali a kai a shekarar da ta wuce shine wata makala da na ringa yin ta, "Babu ƙwararre sai horarre." Kuma a wannan shekarar zan fi mai da hankali akan wata makala wacce na sha yinta a gidajen rediyo, amma wani sa'in a gidajen rediyo matasa yawanci ba ma jin rediyo yanzu, haka ne? Shi yasa a wannan shekarar, duk da na yi wannan makalar wacce ta dace da taken da na yi mata na "Kowa ya iya ya huta." Don Allah, wa ya suke jin rediyo a cikin matasa su daga hannu? Wanda suke jin rediyo a garin su, garin da ya fi zama, su daga hannu. Wanda suke jin rediyo, na ga dai kamar mutum uku. Ko a ciki ko akan wayar hannunka ne kake jin rediyo, ka daga hannu. Rediyo, gidajen rediyo. To wannan shine dalilin da ya sa ko da na yi makala a gidan rediyo ko na yi wani program a gidan rediyo, nakan yi ƙoƙarin an gayyace ni irin wannan taron na zallar matasa, ko in ce yawanci matasa ne, nake ƙara maimaita irin waɗannan tunatarwar. Kuma alhamdulillah, zan iya cewa kusan kowa yana hawa kan intanet da social media, kamar yadda magabacinmu, ko in ce wanda su ne iyaye a ɓangaren abin da ya shafi kimiyya da fasaha a Kano da arewacin Najeriya, Dr. YZ, ya gama wannan makalar yanzu, kuma ya nuna mana bambancin abin da ake nufi da intanet da social media. Allah ya sa mun ɗauki wannan darasin kuma mu gane bambanci, mu yi amfani da bambancin a inda ya dace. Akwai wanda baya hawa social media? Ya daga hannu. Wanda baya hawa social media a nan, da sai mu mamakin ma me ya kawo shi, ko ya aka yi san ma za a yi taron, tunda ina jin banda a social media akwai inda aka sanar za a yi wannan taron? Yes. Dan wannan ne zai nuna ma fa gaba ɗaya yanzu rayuwarmu ta koma kan intanet. Akan intanet ɗin ma yawanci mun fi ɓata lokaci za a ce ko gyara lokaci? Mun fi ɓata lokaci a social media za a ce ko mun fi gyara lokaci? Waye zai gaya mu me ya kamata mu ce? Waye zai gaya mu, volunteer? Da Allah, gyara lokaci muke akan social media ko ɓata lokaci ko kuma amfani da lokaci muka fi? Yawwa, hajiya, ɓata lokaci? Ok, gyara lokaci ke kika fi ko amfani da lokaci kika fi a social media ke, ba ɓata lokaci ba? Na'am, amfani da lokaci. Tam. Wanne muka fi musamman a Kazaure ko a arewacin Najeriya gaba ɗaya? Wanne ya fi yawa? A faɗi gaskiya, ba ɓoye-ɓoye. Ranar wanka ba ɓoye cibi. Ranar wanka ba ɓoye cibi. Wanda suke ganin mun fi ɓata lokaci, da Allah su ɗaga hannu.
Ba wai sai kai karan kanka ba, yawancinmu mu matasa 'yan arewacin Najeriya su za mu fi mai da hankali akai duk tambayar da ni. Bata lokaci muka fi ko gyara lokaci ko kuma amfani da lokaci a gyara Hausa sosai. Wanda yake ganin mun fi bata lokaci ya ɗaga hannu. Wanda yake ganin an fi yawan bata lokaci ya ɗaga hannu. To wanda yake ganin kuma an fi amfani da lokaci, matasanmu sun fi amfani da lokacinsu a intanet akan social media, ya ɗaga hannu mu gani. To a ƙaramin takadiri dai zan iya cewa wanda suke ganin an fi ɓata lokaci sun fi yawa, right? To kuma gaskiya ni ma iyaka yau da goben da na ke hawa intanet, nake hawa social media, na tabbatar da ma mu'amalar da nake da matasa a cibiyar mu ta Engausa Hub, da iyayen matasa da masu kawo ƙorafi akan 'ya'yansu da ƙannansu, da masallatai da ake ta ƙorafi, da malaman addini da malaman boko na jami'a da polytechnics da suke ta ƙorafi. Abin da na tabbatar, matasanmu musamman na arewacin Najeriya mun fi ɓata lokaci akan intanet, musamman akan social media. Kuma za ku iya yarda da ni cewa da yadda muke yawan hawa social media, a ce muna da wata ƙwarewa da muke amfana daga social media wacce ta dace, sahihiyar ƙwarewa wacce za ta zama mana sana'a, da yawancin matasanmu nan millionaires ne da billionaires. To amma sai aka samu akasin haka. Yawancin matasanmu da suke kan social media ba su da wata ƙwarewa ta yadda za su samu kuɗi. Misali, in datarka wacce ka sa wajen 1,000 watakila a sati za ta samu maka da 10,000, ai ka ci riba. To amma sai zama to in ka sa 1,000 ba za ka samu ribar ko sisi ba, ba ma samar da kuɗi ba, ba za ka koyi wata tarbiyya wacce ta dace da wannan zamanin, ko ta dace da addininka, ko ta dace da irin karatun da kake, ko da zamanin da kake ciki. Ba wani abu, duk abin da yake mai value ba za ka iya amfana da wannan 1,000 da ka kai, ba ma 1,000 ba, shi lokacin da kai investing. Ai ba iya kuɗi ne kawai resource ba, akwai lokacinka da kake da shi na kai a matsayinka na matashi. Kuma wannan lokacin ma idan ya wuce ba dawowa yake ba, musamman shekaru na matashi. Daga lokacin da aka ce ka sa girma ka fara tsufa, to ba duk lokacin da kace za ka yi amfani da shi ba irin wancan ƙarfin da lokacin da kake matashi kake da shi ba. To a lokacin da kake matashi, wannan lokacin wataƙila zai fi amfanar ka fiye da lokacin da ka fara tsufa, ko fiye da lokacin da kafin ka zama matashi. Don haka lokacin da kake matashi, duk abin da za ka mai da hankali a kai, za ka sa kuɗinka, za ka sa lokacinka, za ka sa tunaninka, to ka tabbatar wannan abin zai amfane ka. Shi yasa na kira wannan makalar, ko in ce wannan tunatarwar da nake yi, ta kowa ya iya ya huta. Akwai ƙwarewar da Allah ya sa nake da ita. Na yi aiki da Zinox Computers a Lagos. Wanda ya san kwamfutoci akwai mai suna Zinox, right? Da su na fara aiki. Kamfanin da na fara aiki da shi kenan. Na yi aiki da ZTE Telecommunication Company ne, wanda a shekarun da nake aiki da su su ne best telecom company a China, kuma a duniya suna ɗaya daga cikin da ake ji da su, musamman a technology na CDMA. Su ma na yi aiki da su. Duk wannan experience ɗin da wanda ni ma na buɗe kamfani ne, sai na ce daga yau experience ɗin da nake da shi, shi nake so na riƙa sharing da matasa a social media, na amfanar da mutane, na amfana, na amfanar. Wannan shine makasudi da kuma shine dalili silar buɗe Engausa Global Tech Hub. Daga nan sai abin yake ta shiga jikina, daga nan abu wasa farin girki, daga nan sai na canja tsarin kasuwancin da nake yi na iya kakkafa na'urorin kimiyya da fasaha ɗin nan. Sai da kuma ina son na ga na koyar da wasu daga cikin al'umma, musamman arewacin Najeriya. Nake jin ya kamata a ce to duk experience ɗin da na samu, ya zan na samar da wasu iri na, kar a ce yau na mutu Na mutu da experience ɗina. Wannan shine abu na farko da ya fara zuwa ƙwaƙwalwata. To abin da na fara yi shine na fara ɗauko matasan da nake ganin suna da basira, ko da ba su yi karatun boko ba, na amfanar da su, su koyi abin da na iya, ko ma su zo su fi ni. Kuma alhamdulillah, sai ya zama to a taƙaice, duk da lokacin bashi da yawa, sai da na samu waɗanda suka zo daga tsangaya, ba su iya boko ba, ba su iya turanci ba. Akwai wanda ɗan dako ne ya zo daga Kantin Kwari, amma da yake Allah ya bashi basira, kuma shi ya kawo kansa, ya nuna mana ɗan abin da yake kerawa da kwali. Na ce ajiye, kwakwalwarka tafi ƙarfin iya wannan kerawa kwalin. Aka saka shi a cikin koyon kere-kere da kafe-kafe da configurations na abubuwan da shafi kimiyya da fasaha. Na taƙaice muku labari dai, yanzu wannan bawan Allah ɗan dakon nan ya fara gina iyayensa gida concrete da abin da yake generating na skill ɗin da ya koya Engausa. Ɗan dako da baya jin turanci ya koyi ya ake computer networking, ya ake sa CCTV, ya ake sa solar. Daga nan har Nijar yana zuwa, bai iya turanci ba, ba shi da kwali ko secondary school ɗin ba bai gama ba. Akwai mace guda ɗaya da ta koyi blogging, masa da take yi a gidan iyayenta, ba ta da aure ma, amma da ta koyi blogging ta zo ta fara tallar masa, tana feke videos da pictures, tana sa a blog ɗinta, musamman Instagram ta fi sa tallarta. Ana ce mata BK Masa. Sai ya zama to yanzu har daga sauran jihohi ana yin odar masarta, tana Kano, kuma ta tara arziki mai yawa a wannan ɓangaren. Akwai wacce take yi wa gidan magazine a Abuja, ana ce gidan wannan magazine ana ce mashi Kallabi, wasu za su san shi. Yawanci al'amuran mata ake sawa a magazine ɗin. Tana gidan iyayenta, aka kawo ta ta koyi wannan abubuwan skills na software development da content development. Tana gida, ba ta ma gaya iyayenta ta fara sana'ar ba. Kawai sai ji gani suka yi, in za a saya mata wasu abubuwa na makaranta ko na sawa, sai ta ce, "A baba, a bari zan siya." Kawai sai a ga ta siyo wanda ya fi na 'yan uwanta ma kyau. Ce to aka zaunar da ita, a ina take samun kuɗi? Ta ce ai skills da kai ni na koya Engausa na blogging da graphic design da video editing, ina daga nan nake ba wani gidan jarida ko gidan mujalla, nake ba su service, suke biya na. Kuma aka kirawo ma'aikatan gidan jaridar da yake akwai 'yan uwansu, 'yan gidansu, 'yan danginsu a cikin gidan jaridar, suka ƙara tabbatarwa da iyayen haka ne. Don haka mata, muna ƙara ƙarfin gwiwa, ƙarfafa gwiwar mata cewa duk abin da ake koya, ba wata sana'a, har sola. Yau ɗin nan akwai ajin sola da ake yi da su CCTV da sauran. Akwai mace da aka kawo satin da ya wuce, ta ce ita aikin sola take so ta koya. Kuma ashe dama a gidansu in dai za a gyaran wuta, ita take gyaran wutar. Naka akwai mata masu basira da duk abin da mazan nan suke yi, har hawa tsanin ma za su iya in dai sun yi shigar da ta dace. Don haka wannan ba wani ware ka a ci. Mu inclusive system of education ne, babu wani ware ka, mata da maza, da wanda suke boko da wanda ba su boko ba, kai har da yara ƙanana ma. Don mun gano ma yara ƙanana da mata sun fi picking wannan abubuwan na digital technology sama da samari matasan da muke ta yawanci gani su ne suke yi a kan titi. Wai yaya za a ce an rasa ya za a yi da matasa kuwa, bayan kullum ana buƙatar matasan da za suka iya electrical installations? Haka ne? Ana neman matasan da suka iya sa ceiling, suka iya sa POP, suka iya yin tiles, suka iya plaster, suka iya gyaran AC da gyaran fridge. Haka ne? Ana neman matasan da suka iya blogging. Zan muku wata tambaya na taɓa yi a Ringim da wani taro da na je. Da Allah in tambaye ku, wayanda suka sa ceiling ɗin nan 'yan Kazaure ne?
Ana tambaya.
Saboda Allah, ina 'yan Kazaure? Wayanda suka sa ceiling ɗin nan 'yan Kazaure ne? Wanda suka yi tiles ɗin nan 'yan Kazaure ne? A wanda suka yi furnitures ɗin nan fa 'yan Kazaure ne? Ni dai abin da nake so in tabbatar cewa 'yan Kazaure me suka yi a wannan ginin da muke ciki? Ba matasa a Kazaure? Eh? Ba matasa? Ba wa'inda suka iya kuma aikin ne? Duk idan muka so a gyara halin da muke ciki, Na rashin aikin yi da na rashin iya sana'a da rashin ƙwarewa na matasanmu, musamman na arewacin Najeriya, to wallahi za mu iya gyarawa, amma sai mun yadda mu canja halin da muke ciki. Daga ranar da ka yadda za ka gyara, to ka yadda za ka yi sacrificing duk wani abu da kake da shi. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah da ya halicce mu shi ma ya ba mu wannan secret din, cewa akai Allah ma baya kawo mutane canji fa sai sun gyara kawunansu. Kimar ka kai kanka inda kake rayuwa ita ce brand name ɗin kamfaninka na farko wanda zaka gina, kuma ita ce za ta bi ka har ƙarshen rayuwarka. Kuma Allah ya taimake ka dan Allah kake yin wannan nagartar, sai ya zamanto ba iya duniya ba, a duniya da lahira ka amfani da wannan nagartar da kake. Amma ka sani, babu wani nagartaccen matashi da zai zama yana da nagarta ko ya zama yana da kima ko yana da wata albarka da mutane suke amfana, ya amfani kanshi, amfani mutane, sai ya samu ta sana'a ƙwaya ɗaya da ya iya. Ƙwaya ɗaya. Ya zama to kana da sana'a ƙwaya ɗaya da ka gane, ka iya, ka ƙware. Ganewa daban, iyawa daban, ƙwarewa daban. Kuma wannan ganewar da iyawar da ƙwarewar ita muka rasa. Shi yasa idan muka shiga social media kamar irin su Facebook ɗin da irin su WhatsApp ɗin da Instagram da sauransu, sai zama mun tashi a tutar babu. Ka sa kuɗinka, ka sai data, ka yi subscription, ka shiga groups ɗin da aka lalata tunaninka, sai zama to a wayi gari har baka sani ba, sai ka wayi gari ka tsufa, baka iya sana'a ko ɗaya ba, ashe kai maula ma kawai ka iya har ƙarshen rayuwarka. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Masha Allah. Injiniya.
Assalamu alaikum.
Ya saka da alheri.